Baka Haram, babi na 5. Bismillahirrahmanirrahim. Fitowarsu daga staff room daidai lokacin Malam Sadiq ya fito daga wani aji. Tafiya za ku yi, ba kwa jiran lokaci ya cika ko? Za mu ba ku query famfa, ya faɗa cikin sigar tsokana. Anti Zahra'u ta ce, ai mun riga mun gama aikinmu na yau officially, ba dole ba ne sai mun jira har lokacin tashi yayi ba. Su ma masu ba da querying tafiyarsu suke a duk lokacin da ransu ya so. Zuwa aikin ma sai sun ga dama. Lallai Zahra'u baki da dama. Wai ni me ke damun mutuniyar ne ta shiru kamar kurma? Ba duk yau na lura kamar wani abu na damun ki. Murmushi Anti Sakina ta yi, bata ce masa komai ba. Anti Zahra'u ta ce, halin ku ne mana na rashin tausayawa, duk abin da ake muku ba kwa gani, sun sai kun ƙure haƙurin mutum. Murmushi yayi sannan ya ce, haka ne abin, sai dai haƙuri, a duka kai zuciya nesa, komai yana da lokaci. Anti Sakina ta nisa tare da cewa, haka dai kuke cewa haƙuri haƙuri, amma wasu mazan ban san ana haƙuri da su ba. Idan ma suka fahimci mutum yana haƙuri, sun fi yin abin da suka ga dama. Babu shakka akwai masu irin wannan halin, to amma idan aka rabu da su aka daina damuwa da abin da suke yi, shikenan sai su je san su karata. Haƙuri zaki yi, ki daina nuna damuwarki a gabansa, ko ma ba a gabansa ba, ki daina ijiye damuwa a ranki. Tunani ba shi da amfani, zai iya haifar miki da wani ciwon. Ki yi haƙuri kin ji, shine abin da za mu faɗa miki. Shikenan, duk ranar da haƙuri ya kashe ni za ku fahimce ni. Cikin murmushi ya ce, ki daina faɗin haka mana, insha Allah za ki samu mafita, Allah yana tare da ke, ki ci gaba da addu'a, mu ma muna taya ki duk lokacin da muka yi sallah. To shikenan, na gode sosai, Allah ya bar zumunci, bari mu wuce sai gobe. Anti Zahra'u, mu tafi ko? To, ku gaida gida, Malam Sadiq ya faɗa sannan ya wuce ofis ɗinsa, su kuma suka nufi gate ɗin makarantar suka fice. So waɗannan abokan guda biyu, wato Anti Zahra'u da Malam Sadiq, abokan aikin Anti Sakina, su kaɗai ne take ɗan faɗawa matsalar ta su taushi kirjinta ta samu sauƙi a ranta. Sun zama aminanta, tasu ta zo ɗaya, su uku nan tamkar 'yan uwan jini suke. Haka suke mu'amalar su, duk abin da ya samu ɗaya to tamkar su ukun ya samu. Sawa'an abin farin ciki ne ko kuma aka san hakan, sukan haɗu su yi duk mai yiwuwa idan wata damuwa ta samu ɗaya su samar masa da mafita, ko kuma aƙalla su rage wanda abin ya samu damuwa. Sukan tallafa wa junansu da kuɗi idan sabga ta samu, walau sha'anin bikin suna ko na aure. Wannan kenan. Shi ko Usman na gama cin abincinsa, shimfiɗewa ya share barci mai isarsa, sai ƙarfe 12 na rana ya tashi a gaggauce domin ya kusa makara, ya shirya ya fice wajen aiki. Ficewarsa ke da wuya Anti Sakina ta dawo daga wajen aiki. Babu laifi ta ɗan samu sauƙin bacin ran da ta fita da shi sakamakon dannar ƙirjin da aminan nata suka yi mata, ba kamar lokacin da ta fita ba. Sai dai kuma zaman doya da manja ne mai matukar tsanani ya sake dawowa tsakaninta da Usman. Kusan babu mai tanka wani, kowa sha'anin gabansa yake. Duk lokacin da ya ga dama ya fita, haka nan duk lokacin da ya yi niyya ya dawo. Kazalika halin nan nasa na yin waya da matan nan nasa yana nan. Duk dai wani nau'in halin rashin kirki da iskanci babu wanda Usman ya fasa ko kuma ya rage. Bayan mako guda, to kawo yanzu dai an kafe wa su Humaira admission, kuma sunanta ya fito cikin jerin ɗaliban da suka yi nasarar samun gurbin karatu a makarantar kimiyya da fasaha ta Kano. Za ta karanta fannin harkokin kasuwanci, Business Administration a turance. Bayan ta duba sunanta, Usman ne mutumin farko da ta fara kira ta faɗa masa. Ya ce, kai masha Allah, amma na ji daɗi fa sosai, congratulations. Kin ga yanzu mun samu dama sosai, babu wani abu da zai zama cikas a tsakaninmu. At any moment za mu iya haɗuwa, ko ya kika ce? Murmushi mai sauti ce sannan ta ce, haka ne. To yanzu yaya za a yi, yaushe za a fara registration ɗin? Sun ba mu sati 2 daga yau ɗin nan. Ok, to yanzu yaushe za mu sake haɗuwa kenan? Duk lokacin da kake so, amma fa gaskiya ina jin tsoron sake zuwa gidan nan. Kada wata ran Anti Sakina ta dawo ta riske fa, kaga abin da take zargi sai ya tabbata, kaga matsala ce za a samu babba. Haba dan Allah, daina wannan tunanin kinji, babu wani dawowar da za ta yi, in dai ta tafi aiki ba ta dawowa sai lokacin tashi yayi. Kuma kin san in dai ni na tsara abu ba a samun wata tangarɗa. Kawai ma kin ga gobe Talata ki zo gidan, ki zo kamar lokacin da kika zo wancan ranar. To shikenan, babu damuwa, zan zo din. Okay, idan kin taho ki yi min waya kin ji. To shikenan, nagode. Bayan ta gama waya da Usman, abban ta kira take masa albishir din sunan admission, samun admission. Bayan ya gama daga wayar ce, babu albishir, babu albishiranka, sunana ya fito a jerin sunayen mutanen da suka samu admission, yanzu ma ina cikin makarantar. Alhamdulillah, masha Allah, wani kwas kika samu? Babu, wallahi abin da na cike shi na samu, business administration.
Haka yayi kyau, Allah ya bada nasara, sai na dawo kenan. A Abba, dama ina son na faɗa maka zan sayi wasu kayayyaki kuma takalma na daga sun tsufa. A'a, ki bari duk sai na dawo gida sai a san yadda za a yi ko? To baba, sai ka dawo, ka taho mana da yogurt ɗin nan da ke da shi. Humaira kenan, ke baki san yanzu yanayin kasuwar ba yadda yake a da ba a da bane. Hakuri ake yi, zama yafi yawa babu ciniki. Sannan yanzu ga hidimar kashe kuɗi ta taso. Abba, dan Allah ko yogurt ɗin ne kawai ka taho mana da shi. To shikenan, za a taho da shi, sai na dawo din. A cikin makarantar take wannan wayar, jama'a ne maza da mata, matasa birji, kowa na ta ƙoƙarin duba sunansa. Wata 'yar madaidaiciyar matashiya ce wacce shekarunta ba za su wuce na Humairan ba, sai dai ita ba mai jiki ba ce kamar Humaira. Zuba wa Humaira ido ta yayin da take wayar. Bayan ta gama ta matso kusa da ita ta ce, "Baiwar Allah, sannu." Humaira ta amsa mata da cewa, "Yauwa, sannu dai, ya kike?" "Lafiya kalau, ashe kin ga sunanki, naji kina faɗawa abbanki. Wallahi ko ke fa kin ga naki suna?" Ina gani, amma ni ganin ma ba shi da wani amfani a wajena. Kamar yaya? Ban gane rashin ba ke kika nema bane? Kuma gashi har kin zo ki duba ko kin dace, amma ki faɗi haka. Ni ce na nema, ban san haka tsarin yake ba. Gaskiya abu ne mai matuƙar wahala na iya samun damar yin karatun nan. Haba baiwar Allah, a bebe kika bani maganar ki, ki yi min bayani sosai yadda zan gane. Na lura da ke tun ɗazu kin yi tagumi, kin yi jigum, alhali duk wanda ya ga sunansa murna da farin ciki yake. Ke kuma aka san hakan ne, shin ko zan iya sanin dalili? Yar uwa, labari na mai tsayi ne, idan mun sake haɗuwa zan faɗa miki. Ko da ba duka ba, yanzu dai a taƙaice ban san ana biyan kuɗin registration da yawa ba haka. Sai yanzu da na zo na ji wasu suna faɗin kuɗin sun kai 15,000. Ni ko ban san a wace duniyar zan samu waɗannan maƙudan kuɗaɗe haka ba. Iyayena ba masu ƙarfi bane kuma sun mutu, a wajen kakata nake, mu biyu ne a ɗakin mu. Ni ce babba, ƙanina namiji. Cike da tausayawa Humaira ta ce, "Allah sarki, sannu kin ji, na tausaya miki sosai wallahi. Allah ya ji kansu, Allah ya yi musu rahama, Allah ya sa sun huta. Amin, na gode sosai. A wace anguwa kuke ne?" A Jakara muke. Allah sarki, sannu. Suna na Humaira Adam Mai Goro, ni kuma a Zaitawa muke. Ni kuma suna na Binta Bashir. Yayi kyau, to na ce kin je kin karɓi screening form da tela ta biyan kuɗin? Yar uwa kenan, wallahi ban karɓa ba, ai tunanin karɓar nake domin na ga lokacin da aka bayar kowa ya kammala registration din ma ba shi da yawa, balle yayi yan bige-bigen da zan samu ko kuma na kai takardar gidan rediyo filin na Annabi. Gaskiya na fidare da karatun nan, na haƙura. Humaira ta dafa kafaɗanta cikin yanayin tausayawa sannan ta ce, "Ki daina faɗar haka kin ji, insha Allah za ki yi wannan karatun tun da dai har Allah ya sa sunan ki ya fito, ba za a bari gurbin ya tafi a banza ba. Ni ma ɗin ba wani hali bane da iyaye na sosai, amma alhamdulillah, kada ki damu. Ki kwantar da hankalinki, yanzu zo mu je mu karɓi tela da screening form ɗin." Ofis ɗin da ake karɓar takardun suka nufa, layi ne ake bi, idan aka zo kan mutum sai ya faɗi sunansa da admission number, sannan kuma ya bada ₦1,500 a bashi takardun. Layin su masu Humairan suka hau. Binta ce a gaba, Humaira na bayan ta. Layin na ja sosai ko da Binta ta hango ana ba da kuɗi kafin a ba mutum fam ɗin sai ta zame ta fita daga layin. Humairan ta ce, "A'a, lafiya dai, ina zaki ga kuma ga layi ya kusa zuwa kan mu. Idan zan koma na faɗa miki." Humaira ta yi saurin katse ta da cewa, "A'a, ya isa haka, koma kan layin ki, sai mun gama komai zaki tafi, kada ki damu kin ji." Layin na zuwa kansa suka shiga tare, Humaira ta biya masa kuɗin su biyu ₦3,000 cif. Aka ba su takardun. Bayan sun fito daga ofis ɗin, Humaira ta dubi Binta ta ce, "Ba lambar wayar ki, gobe ko jibi zan kira ki mu haɗu mu je banki mu biya kuɗin. Ke fa ba ni da kuɗin da zan yi registration kuma babu inda zan same su. Da kin sani da baki kashe kuɗin ki ba kin karɓar mini form ɗin nan. Kin ga, ki bar wannan maganar, na ji duk abin da kika faɗa kuma na fahimce ki, kawai ki bani lambar ki zan kira ki mu je mu biya tare. Wallahi ba ni da waya, amma ke din yaya zaki? Na ji fa abban ki kika faɗa wa zai biya miki. Ki bar wannan maganar na ce, ke dai miye burin ki? Ba ki yi karatu ba? Yanzu idan kin gama abin da yake za mu iya tafiya tare na ga gidanku tunda babu waya a hannunki, idan ya so kofin sai na biyo miki mu je bankin, ko yaya kike gani? To shikenan, nagode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Za mu iya tafiya din, nagode ƙwarai wallahi. In babu komai wallahi, kada ki damu, ai duk yi wa kai ne, mu tafi. Fitowa suka yi daga makarantar suka tara a daidaita sahu ya kai su unguwar Jakara. Unguwar su Binta kenan, wani ɗan kanan gida ne mai ɗakuna uku. Kakar Binta ce zaune a tsakar gidan, tana kaɗa auduga, sana'ar yin lagwani take. Sallama suka yi ta amsa musu, Humaira ta gaida ita cikin ladabi da girmamawa. Binta ta ce, "Haba Meru, wannan ƙawata ce, a Zaitawa suke. Ita ma ta samu nasara, sunanta ya na cikin ɗaliban da aka ɗiba."
Babu Mairo ta ce, "Kai, alhamdulillah, Allah ya taimaka, Allah ya sa ku fara karatun a sa'a, Allah kuma ya yi muku albarka." "Amin ya Allah," Humaira ta faɗa tare da miƙewa, sannan ta ƙara da cewa, "To ni zan wuce, sai goben, ki shirya da wuri, kin ga dai layi ake yi." "To shikenan, babu komai, na gode sosai, insha Allah zan kintsa da wuri. Mu je na raka ki, ki yi haƙuri, gashi ko ruwa ma ban baki ba." "Kada ki damu, haba. Idan ina buƙata ai zan ce ki kawo mini." Rakota abintar ta yi har wajen da za ta samu mai adaidaita sahun, ta ƙaraso da ita gida. Da murna ta shiga gidan tana cewa, "Ummi, Momi, wallahi na samu admission, kuma course ɗin da na nema na samu." Ita ma momin murna ta fara yi tare da cewa, "Kai don Allah, kai, masha Allahu, alhamdulillah, Allah mun gode maka. Allah ya sanya albarka ya kuma ba da sa'a, sai a mai da hankali banda wasa. Kin ga dai babbar makaranta ba kamar secondary ba ce, idan mutum yayi wasa to korarsa ake yi kwata-kwata, sannan ki sani babu ruwanki da kawayen banza." "To momi, na ma faɗa wa Abba, ya ce sai ya dawo. Momi, dan Allah ki saka baki ya bani kuɗi sosai, zan sayi wasu abubuwan kafin mu fara karatu." "Humaira kenan, ke dai baki rabuwa da hidindimu. Me kuma zaki saya? Kin san fa yadda abban naku yake cewa babu ciniki sosai. Amma babu komai, ni dai fata na kada ki yi wasa, ki tsaya ki mai da hankali, kin ji ko?" "To momi, insha Allah ba zan yi wasa ba, na gode, yunwa nake ji momi." Cikin sigar shagwaba Humaira ta kara maganar, yayin da momin ta ce mata, "To ai an gama abinci, gashi can a kicin, sai a zuba a yi ta ci." Da dare yayi, bayan Abba ya dawo ya gama cin abinci, yana falo zaune ana hira. Humaira ta ɗauko tela ta biyan kuɗin registration ta miƙa masa. Mami ta dube ta tace, "Kai Humaira, kin fiye zumuɗi wallahi, ki bari ya huta sosai mana, sai ka ce yanzu zaki koma makarantar." Abba ya murmushi tare da cewa, "Rabu da ita. Ai tunda dai tana son karatun, alhamdulillah, ina fatan dai zaki mayar da hankali sosai banda wasa ko biye wa kawaye shashashai. Yanzu gobe ne zaki je biyan kuɗin ko kuma yaushe?" "Abba, gobe nake son na je, kada ya zama late registration, ana ƙara wa mutum kuɗi idan ya makara." "To babu damuwa, da safe sai ki karɓa a wajenta, zan bata naira 20,000, 15,000 kuɗin registration, 5,000 kuma sai ki sayi takalmin ko?" Cikin yanayin shakwaba Humaira ta taɓa baki ta ce, "Abba, 5,000 fa sun yi mana kaɗan, ba ni da jaka ma, kuma akwai departmental registration wajen 5,000 ne. Su ma, sannan kuma zan sayi littafi da ake sayi na karatu da na rubutu fa." "Humaira kenan, ku baka gane menene ke faruwa, yanayin kasuwar yanzu ba kamar da ba ne. Ciniki yayi baya sosai. Shikenan, zan kara miki 5,000." "Abba, dan Allah ka bani 7,000 kawai, shikenan." "Baki da tausayi Humaira, ga uwarki nan ba za ki tambaye ta ba sai ni kadai, ita ta cika miki 2,000 mana, ai tana da su." Humaira ta mayar da kallonta ga momin sannan ta ce, "Momi, dama ke ma kin ce za ki bani wani abin, sai ki haɗa ki bani 5,000 kawai." Momi ta yi dariya tare da cewa, "A yaushe na yi miki alkawarin hakan? Ke Humaira, ki kiyaye ni da wannan kashe-kashen kuɗin naki fa. To wai menene zaki saya ɗin haka?" "Haba momi, na faɗa miki fa, kin manta ne har kika ce zaki bani? To shikenan, Allah ya kai mu goben lafiya." Nan take Humaira ta saki ranta har da dariya tana cewa, "Momi, Abba, na gode muku sosai, Allah ya saka da alkhairi." Momi ta ce, "Dubi ja'ira marar kunya, da kin ɓata rai kin yi fushi ko? Sai yanzu zaki yi dariya saboda rashin ta ido ko?" Sun ɗan jima sosai suna taɓa hira, daga ƙarshe Humaira ta miƙe ta yi mana sallama ta nufi ɗakinta. Ranta cike da farin cikin haɗa da annashuwa. Washe gari da safe bayan sun gama karin kumallo, Humaira ta gyara gidan tsaf, duk ta yi aikace aikacen da ta saba yi. Sannan ta shiga toilet ta yi wanka ta yi kwalliya. Bayan ta gama ta iske momi a ɗaki tana ɗan taɓa baccin hantsi. Tashin ta yi da cewa, "Momi, momi, zan tafi, tashi ki bani kuɗin." Momi ta farka tare da cewa, "Har kin shirya? Wallahi ina son na je da wuri ko za a samu cunkoso kafin rana ta yi sosai na gama." Miƙewa momi ta yi ta buɗe loka ta ɗago naira 25,000 ta miƙa wa Humaira tare da cewa, "To ga su, Allah ya taimaka da kuma ba da sa'a, ki kula sosai kin ji." Ta karɓi kuɗin ta ce, "To momi, insha Allah zan kula, kuma na gode." Ta zuge zub ɗin ƙaramar jakarta ta hannu ta saka kuɗin sannan ta ce, "To sai na dawo momi," ta faɗa tare da miƙewa ta baro ɗakin momi ta dawo ɗakin ta ta kwashe wayarta ta ɓoye a ɗakin saboda ta fice daga gidan. Nan da nan ta nufo titi ta tarbaya a daidaita sahu sai unguwar sa'an ta Sakina, kamar yadda suka yi alkawari da Usman cewa za ta je gidan yau din. Har daidai ƙofar gidan mai adaidaita ya kai ta, ta sallame shi ta fito da sauri ta shige ciki. Sallama ta yi da ƙarfi kafin ta isa dab da falon ƙofar falon. Usman da ke kwance kan kujera a falon idansa biyu. Lambar jama'a ke ta faman laluba, amma sai ji yake ana faɗa masa cewa a kashe take. Amsa sallamar yayi sannan ya ce, "Shigo mana ranke daɗe, ke da gidanki sai kin tsaya wani neman izini." Ya faɗa hakan ne saboda ya fahimci muryar ta ce. Bude labulen ta ta shiga yayin da shi kuma ya miƙe zaune. Sannu da isowa, lafiya dai na ji Wayar ki a kashe, yanzu nake ta ƙoƙarin kiran ki sai na ji ta ki shiga. Cikin sigar murmushin jin kunya Humaira ta ce, wallahi matsala aka samu ne jiya da rana bayan na duba sunana na hayo a daidaita sahu na manta wayar a ciki, ban sani ba, kuma tun jiya na yi ta kiran layin amma a kashe. Ayya Allah sarki, ai mafi yawan masu a daidaita sahun nan ba su da amana. Wasu ma har fata suke su ɗauko mutane su manta kayansu a ciki, shikenan sai su riƙe, ba za su kai wajen hukuma ba a yi cigiya. Babu matsala, za a mayar da wata insha Allahu. Murmushi kai Humaira ta yi. Ya ci gaba da cewa, a gidan ya su Momi da Abba? Da fatan da kowa yana lafiya. Lafiyarsa kalau wallahi. To yayi kyau, me kike so a kawo miki, ruwa ko lemu? Ko da yake ma na daina kawo miki komai, nan gidanki ne, duk abin da yake so ki je ki ɗauka da kanki. Murmushin ne dai har yanzu a fuskar ta ce, na gode, bana buƙatar komai wallahi, a goshe nake. To shikenan, ki cire hijabin ki mana ki sha iska, ko ba kya jin zafi? Dan Allah ki saki jikinki, babu wata matsala Humaira, na daɗe ina son ki wallahi. Ni da ma can ke nake so, kawai dai Allah ya kaddara zan auri Sakina ne. Murmushi mai sauti Humaira ta yi sannan ta ce, to sai dai ina dan yin sauri ne. Kada ki damu, nawa ne kuɗin registration din naki? 12,000 ne. Ta faɗa tare da mika masa takardar biyan kuɗin. To ba matsala, yanzu yaya za a yi? Ya faɗa tare da yin miƙa, sannan ya ci gaba da cewa, ki dawo kan wannan kujerar mana. Bawa masu ta miƙe ta koma kan kujerar da yake zaune, ta ta ce ta zauna kusa da shi, nan fa ya fara sumbatar ta yana tattaɓe ta. A nan kan kujerar suka yi romancing ɗin juna, suka yi duk sha'anin da za su yi a nan falo. Bai yarda sun shiga bedroom ba bare su hau kan gado. Three-seater ɗin ta ishe su komai. Bayan sun gama duk abin da za su yi, ya kawo kuɗi ₦20,000 ya bata ya ce, ga kuɗin registration ɗin. Ta karɓa, ya ci gaba da cewa, wayar kuma wace iri kike so? Kanta sunkuye ta ce, irin tawa ma ta ishe ni. Ok, to nawa ake siyar da ita? Ina jin ba za ta wuce 5,000 ba. Ya kirgo 7,000 ya sake bata ya ce, gashi sai ki siya, har swapping ɗin layin ma ki je a yi miki a yau. Ta karɓa tana masa godiya. An gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Aikin cancanci abin da ya fi haka a waje na, babu abin da ba zan yi miki ba. Yadda yake faranta mini rai, dole ne ni ma na saka miki da abin da zai faranta miki. Yana faɗa ya kama sai miƙe yana ci gaba da kisan ɗinta, ya rungume ta a jikinsa. Ita kuwa ta kwanta ta yi lif da ita tamkar mijinta na halak. Ya jima yana rungume da ita kamar kada su rabu, amma haka nan ya sake ta, ta saka hijabin ta ta fice daga gidan. A unguwar akwai wata kawar Anti Sakina da ta ga fitowar Humaira daga gidan, sai ta ce a ranta, lafiya ko yau Sakina bata fita aiki ba har ma ta yi baƙuwa, bari na leƙa in ji ko lafiya. Gidan ta shigo da sallama, Usman ya amsa tare da leƙowa. Matar ta gaishe shi, ina kwana, ashe kana ciki baka fita ba, ina Sakina? Fuskar sa a daure ya ce, Zainab, baki san yau Talata ba ne da zaki zo neman Sakina yanzu a gida? Ya haƙuri wallahi na shafa ne, ashe tana makaranta ba, to sai an jima. Fitowa ta ba tare da ta yi wani mummunan zato ba, abin da ta yi tunani kawai shine wataƙila wani saƙon Anti Sakinar ta bari Humairan ta zo ta ɗauka, wannan ne zaton da ta yi. To ita ko Humaira tana kawowa bakin titi ta tsaida mai adaidaita sahu ta ce masa, Jakara zaka kai ni, nawa zan baka? Ya ce, to ki ba da 200. To shikenan mu je, zan baka ₦250, idan ma wacce zan je wajenta ta shirya sai ka kai mu Sharaɗa UBA Bank. Ok, to babu matsala. Ya ja mashin suka tafi, babu jimawa suka isa. Ta ce, ko za ka jira ni duba, idan ta gama shirin sai ka wuce da mu Sharaɗan. Mai adaidaita sahu ya ce, babu damuwa, shiga ki duba. Tana shiga gidan da sallama ta iska Binta zaune ita da kakarta suna hira. Humaira ta gaida kakar sannan ta dubi Binta ta ce, mu tafi ko tare da mai adaidaita sahu muke, yana waje yana jiran mu. Binta ta ce, to shikenan, bari na ɗauko hijabi na. Mikewa ta ta sako hijabi, babu abu ta ce, to Allah ya kiyaye, Allah ya ba da sa'a, ku kula sosai. Fitowa suka yi suka shiga a daidaita sahun ya ja suka kara gaba. Suna fara tafiya Humaira ta ce, amma ina ga ba zai yiwu ba duk a yau mu je bankin har mu isa makaranta a yi mana screening, ko lokaci zai iya kurewa. Minda ta amsa mata da cewa gaskiya kan ba lalle ba ne, kila a samu layi a bankin tunda an ce dole sai a branch ɗaya kowa zai biya kuɗin. To kin ga kowa zai fito ne ya ga ya kammala da wannan ɓangaren. Babu damuwa, idan ba mu samu dama a yau ba gobe ma shiga makarantar. Haka ne, Allah ya kai mu gobe lafiya. Wai na ce yaushe zaki je ki ga gidanmu? Binta ta yi murmushi tare da cewa, duk lokacin da kika ce mu je sai mu je ai. To shikenan, yau zaki ga gidanmu, ko da mun gama da banki da wuri gidanmu za mu koma ki gani. Shikenan, babu damuwa. Hira suka yi ta yi har mai adaidaita sahun ya kai su. Humaira ta ce, to yanzu nawa zan baka kenan? Ya ce, kawai ki bayar Hajiya. Humaira ta yi dariya tare da cewa, wace ce hajjar mai niyya dai, ka faɗi abin da zan baka. Ko haka kuke sai ku ce wai mutum ya bayar kawai, to idan na ba da abin da bai kai kuɗin ka ba fa?
Murmushi yayi sannan ya ce, "To ki bada ₦800." Humaira ta zaro ₦1,000 ta miƙa masa tare da cewa, "To ga wannan, mun gode, na ji daɗin tukin ka, da za mu same ka gobe da ka zo gida ka ɗauke mu." Ya karɓi kuɗin ya ce, "Ajiya Hajiya, ni ma na gode sosai. To a wace unguwa kike? Ba sai na baki lambar wayata ba, idan kin shirya ki yi mini waya na zo." A unguwa ɗaya muke ba. Ni a Zaitawa nake, ita kuma Jakara take. Polytechnic zaka riƙa kai mu kullum. Wa zaka fara ɗaukowa kenan? Ok, to ni kuma a Tal'udu nake, wacce take a Jakara ita zan fara ɗauka, sai na iso Zaitawa na ɗauke ki mu wuce, ko hakan zai fi. To shikenan, yanzu wayoyinmu mun saka a caji, rubuto mana lambar taka, idan ya so gobe kafin ta gama shiryawa za ta maka waya sai ka taho. Haka suka tsaida magana da mai adaidaita sahu akan zai riƙa zuwa yana ɗaukar su kullum. Suka sallame shi ya wuce, su kuma suka shiga cikin UBA Bank Sharaɗa. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.